Wajibi mai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya raya mu ya kawo mu wannan rana ta al'ada da duk shekara in ƙaramar sallah ko babbar sallah ta yi, mukan kawo ziyara ta ban girma a gidan gwamnati. To yau gashi Allah ya kawo mu, duk da yake ana cikin matsaloli, kowa ya san su. To amma Allah ya raya mu ya kawo mu wannan rana, kuma ga shi yau mun zo gidan gwamnati mu haɗu da juna, a canza miyau, a ga inda za a tofa miyau, a ga inda za a lashe miyau. To wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi duk inda mulki yake, ba kamar na gwamnati, ba kamar na gwamnati. In ana son a ta daidai, in ana son a yi daidai, in ana so a tsaya kan daidai, to sai an zama uwa ɗaya uba ɗaya, komai yadda ake so. Amma muddin za ka halwa can ka ce, "Ai kai wane ne, ka isa," sai ka yi abin da kake so, to za ka ga abin da ba ka so. Ka yi abin da Allah ya ce, ka yi abin da Manzon Tsira ya zo mana da shi. Duk rayuwarmu an riga an gama, mu ya rage mu. Yanda za ka sha ruwa, yanda za ka shiga kewaye, yanda za ka sa takalma, yanda za ka sa riga, yanda za ka kwanta ma da matarka, duk an gaya mu. To me ya rage? Mu tsaya neman hakkin ɗan adam, tsare ma hakki shine ibada wadda Allah ke so, wadda Allah ya so. Ya hi kai raka'a 1000, amma ya hi ka tsare hakkin mutum ɗaya da kai raka'a 1000. Mutum ɗaya ka tsare hakkin shi ko ka nemo mai hakkin shi. Ya hi kai sallah 1000 a cikin dare. To abin da yanzu muka yadda kenan. Zamani ya zo wani irin zamani. Kullum cikin wayyo Allah muke, wayyo, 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 wayyo. An kashe, an ɗauke, an kidnapping, an je an yi raping, an je an yi ƙarya, an yi 419. Amma kuma kullum mu ta ce Allah ya yi mu, Allah tsare mu. Ko rantsuwa ne ba ni kafara, Allah ba zai tsare mu ba. Sai mun gyara zukatanmu wallahi. Wannan duniya ba wajen zama ba ne. Kwanan nan muka wa wani gwamna, to ga wani ya zo. Kwanan nan za a bar sarki, wani sarki ne ya zo. Kwanan nan duk ga kunan kuna kallo na 'yan jarida da waye, jami'an tsaro da bindigogi da wane ne. Wata rana ba su nan, an kai su kabari. To ku ga mu meye na kilo, meye ne sai na zama, meye sai na samu. Ƙararrar duniya ta ƙare. To wallahi sai mun hattara. Wannan shinhiɗa ce nake muku. Allah bai amsar roƙo sai zuciya ta zama mai kyau. Allah ba ni, Allah ba ni, Allah ba ni, Allah yi mani, Allah yi mani. Amma can kana kallon ɗan uwanka, misa ya zama, misa ya samu. To duk abin da kai, Allah bai ansa. In dai kana da wannan hasada, Allah bai san mai hasada. Manzo ya ce ko kai sallah, ko kai azumi, ko kai zakka, duk ɗaya ne ba, Allah bai ansa su. In dai kana da hasada cikin zuciyarka. Shi Allah in ya tashi ba wai huska ba, huska yaudara take, baki ya ƙarya. Tashin kiyama baki bai magana, ƙashinka ke magana. Duk abin da ka taɓa ka je kai, shi zai ba da ansa. In yatsu ne, in hannu ne, in wane ne, shi zai ba da ansa. Ka kai ni wuri kaza, ka yi kaza, ka taɓa kaza. Kun ga ba maganar ƙarya.
To yanzu mun waye gari sai wanda ya iya ƙarya, ya iya munahinci, ya iya sharri, ya iya zagi, wa shi ake sa gaba, shi ne wani. To wallahi muna cikin haɗari ƙwarai da gaske. A ji mai tsoron, a so mai tsoron Allah, a rungumi mai tsoron Allah, a rungumi mai hidin gaskiya lokacin da ya kamata, inda ya kamata, ga wanda ya kamata. Amma muddin muka sa huska da 'yan kudu muke gani, ai suke neman kuɗi, suke son kuɗi, suke tsahi, suke wane ne. To amma yanzu duk abin ya gangaro wajen mu. Mun yadda addinin mu, mun yadda culture ɗin mu, mun yadda komai namu, an tai wajen kuɗi, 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 kuɗi. Sai a baka kuɗi ka je ka yi cuta wanda za ka ce da ita kabari. Inda ka je ba tuba. Wa yake? Inda ba tuba, inda ba tuba, in ka gama nan ka gama kenan, jaffal kalam da ka shiga wannan ramin shi kenan, ba sauran bari in yi, bari in sake. To wallahi sai mai hattara. Wannan shi hida ce muke muku. Allah ba ni, Allah imani, Allah tsare ni. Allah bai tsare ki sai ka tsare kanka. In kwanta ɗaki, in bar ɗaki ba ƙofa buɗe, in ce Allah tsare ni daga ɓarawo, bai tsare ka. Isgilanci ne wannan. Sai ka rufe ƙofa, ka yi addu'o'i, in akwai layoyi ka sa, in akwai mai gadi ka sa. Eh, ka kai ƙarshe. To duk abin da ya abu, to kai ka yi iyaka yinka, sai ka bar mu Allah. Amma ka bar ƙofa buɗe ka ce Allah tsare ni, to isgilanci kenan. Akwai wani ba ƙauye ya zo kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raƙuma 10, ya ce, ya manzo, ga raƙuma na can na bari cikin daji suna cin ƙaya, ina so a roƙa mana Allah ya tsare mana su. Manzon Allah ya ce, kai masu tarnaƙi. Ya ce a'a. Ya ce to wannan isgilanci ne. Yaushe zan roƙo ka saki abu kuma roƙon ma Allah ya tsare ma? Ai ya baka dan ka tsare, kuma ya ga ma yanda za ka tsare. Ka je ka masu tarnaƙi, ka nan ka dawo in roƙon ma Allah. To simple arithmetic. Ba wuya. Mu Allah ya taimake mu. Duk wata rayuwa, duk wata rayuwa, ko kallo za ka yi ma ɗan adam, an ce akwai yadda za ka yi mashi. Talakawa na ce, ya Rasulullahi, ka ce a yi sadaka, a yi zakka, a yi wa. Mu ma mu da abun bada. Ya ce, even a smile. Even a smile can be a charity. Kai ma ɗan uwanka murmushi, ya ga fuska mai kyau, in ya ji daɗi kamar ka bashi sadaka ne. To amma wai yanzu a'a, ni malam ne, na karanta kaza, ni hafizi ne, na san kaza, shikenan wai kowa banza ne. Ni mai kuɗi ne, ina da kaza, ina da miliyoyi nan da Najeriya da Ingila da waye, shikenan kowa banza ne. To wannan shine tashi hankalin. Ko mu ka tara, in sun taɓo wata, wallahi sai ka basu. Wallahi kun ji na rantsuwa ka fara. Akwai lokacin da za a ɗauke ka cikin ɗan ƙyalle, likafani. Duka in ka ɗaga shi, duka duka bai kai naira 20, bai kai naira 30. Amma kana commanding billions ko trillion. Sai ga an kai ka cikin rami. Ƙoƙari ma ake a rabu da kai. To wannan kaɗai ya isa ishara, ya ishe mu hankalta. In muna son gobe, goben nan sai ta zo. Duk yawan muna ga munan duka. Tun daga gwamna har mai unguwa, duk ga munan mun taru. To sai an waye gari kuma sai a ce, ai duk waɗannan da ka tara duk sun kwanta, duk sun mutu. Wasu mu gani a idon mu, wasu kuma su iske mu bayan mun tafi. Dole sai an mutu. Your Excellency, wannan shinhiɗa ce na yi ma mutanenmu. Ba za mu yi muku aiki ba, gwamna ba zai muku aiki ba, malam ba zai muku aiki ba, sai kun yi aiki da kanku, sai kun tsare zukatanku.
Da an yi ko ya aka ɗiga, za a ga ɗiga. Amma in ba wannan ga zukata, ko tirela aka zuba ma ba a gani. Saboda zuciya ba ta da kyau. Allah da zuciya yake amfani. Ku wanke zuciyarku, ku yi tawali'u. Eh, wannan, eh, Allah ya ce bari in tsaya in yi. Wannan, eh, ɗan uwa ne, bari in tsaya in taimakai. Wannan talaka ne, ban san shi ba, fakiri, bari in taimake shi. Allah na son mai taimako. Ko ka san mutum ko baka san shi ba, balle a ce ko maƙwabci ko ɗan uwa. Saboda tsananin haƙƙi, kaɗan ya rage a raba gado tsakanin maƙwabci da maƙwabci. To wannan ga mun karanta mun sani. To amma sai gashi muna ta wasa da shi. Gashi annoba ta shigo mu, mun rasa yadda za mu. Mu muka shigo da ita. Tuntuni an zo an gaya mun Boko Haram na nan tafe, kuma gashi har yanzu ana nan ana fama da shi. Kwanan nan aka kawo man wani wanda ya zo ce ai shi, ai ba Allah. Nan kuma ƙasa ta, ƙasar 'yan tumaki. Na ba shi notice, na ce to ko dai ba wannan aƙidar ko in kama shi in kashe gidan shi. To ba a ƙara dawo mini ba. Last 2, 3 years aka kawo min wani wanda ya ce kullum sai ya munajati da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai wane ne? Ɗan ƙaramin yaro kuma daga Kafancan. Daga Kafancan, ji Kafancan, ji Katsina. In ilimin ne ai muna ake koyo. Wanda Kafancan wani zai zo. Na hito zan je wajen tafsir, sai aka kawo min wata yarinya tana kuka. Jakadiya ta ce wannan yarinya ta kawo ƙara, ubanta ya ɗauke ta ya ba wani malami kyauta. Don Allah ji wannan jahilci, ka ɗauki mutum ka ba kawai ka ce ka ba wani. Kai wane ne? Ko baiwa kai mata haka? Na ce biya aka yi, muka je da ita majalisa, aka kira mutumin nan, an tara mai shanu, motoci, wane da yake jahilci ya yawa. Wai yana ganin Manzo Allah sallallahu kullum. Wane ne kai? Ɗan ƙaramin yaro. Ya zo zai ba da ɗariƙa, zai je ina ne, zai je ina ne, zai je ina ne. Duk an yi artillery. Duk na tara malaman Katsina. Na ce to gashi kun ji. To irin waɗannan abubuwan mun sa ido mun tsare. In ka ga abun a sha kai magana. In kana iya, in ba ka iya ka je inda za a yi. In kana iya buga ka buga, in ba ka iya buga ka kai inda za a buga. Shi ne tare. Amma wannan ya yi nan, wannan ya yi nan. Ai ni ɗan wane ne, ai ni ina da kuɗi, ni ina da ilimi. Ilimin banza gare ka. Ilimin da ba ka nemi lahira ba. Ai ya zama iska. Ya zama makami gare ka. Ba maganar mulki, sai maganar bauta. Yaya talaka zai zauna lafiya? Shi ne magana fa. Duk nan in ba ku zauna lafiya ba, daga ni har gwamnan ba mai zama lafiya. Kullum muna wajen meeting, kullum muna ya za mu, ya za mu. To, Your Excellency, wannan shinhiɗa ce ne talakawa na su ji, ku ku ji 'yan gwamnati. Sarakuna ga su nan su su ji su. Mu dama muna nan muna ta yi. Na kama, na ɗaure, na kama, na rushe gida. Wani drug baron muka samu can Hilin Polo. Aikin shi kenan sai da ƙwaya. Na kama shi aka kai shi NDLEA, aka rushe gida. Wa ya zo ya ce mani dan me? Ba mu yi, wai a ce ai ba hakki na ba, hakkin kowa ne. Ka tsare hakkin ɗan uwanka hakki ne babba. Ya hi ka je kai wannan nafilolin. To shi muka rasa. To, Your Excellency, the other thing is channel na administration. Dole ko muna so ko ba mu so sai mun yi yanda muka gada, sai mun tsaya yanda muka gada. Wane ke a'a, hakkin wane ne a je a gano. To shi ne, kada a sake abu gaba, ai ni wane ne, bari in sa a yi kaza. It's wrong.
Ko ni nan in ta zo, sai in aika ma alƙali, Grand Kadi, ko in aika chief judge, ko in aiko maka. To kun ga channel kenan. In akwai wannan, to za a zanna lafiya. Shi yasa Bature ya yi mu zama lafiya. Information dissemination is very, very vital. Yana da amfani ƙwarai da gaske. Da information ya katse, to komi zai shigo. Ga yaƙi nan Ukraine, ga yaƙi nan Palestinian, duk rashin information, duk rabuwa, wane ya yi nan, wane ya yi can, har yanzu ana nan ana ta yi. To mun ba yaƙi ba halbe-halbe da a'a, halbe-halben ma akwai suna yanzu ana ta halbin mutane. Ana kwanan nan aka shiga kasuwar 'Yan Tumaki, ana azumi aka ta halbin mutane. To mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kada ka ce, "A'a, ni chairman ne, ai na hi ƙarfin kaza." Ka hi ƙarfin wa? Ni gwamna ne, na hi ƙarfin kaza. Ka hi ƙarfin wa? Ni sarki ne, na hi ƙarfin kaza. Ka hi ƙarfin wa? Wa all dead people, duk matacci ne wallahi. Kada duniya ta ja mu, mu je inda mu za mu dawwama. Wannan ɗan ƙaramin lokaci ne. Kwanan nan muka zo hawan bariki, to ga kun gani kamar walƙiya. Ina lana ana sha ai azumi sauran wata 7. To kun ga yanzu ya zama sati, ga an gama. To duk rayuwar mu ce muke canyawa. Shi kan shi wannan wa'azi ne ga mai hankali, ga mai hankali. In ka hankalta, wannan duniya in ta ɗauke ma hankali, to ka shiga uku. Za ka rasa nan, za ka rasa can, ko ka samu nan ka rasa can. Saboda haka, Your Excellency, we have to be together. We have to be together. Advisor, in wani abu ya taso, Board Emirate Council, I am under your office and nobody else. And nobody else. I repeat, nobody else. I'm answerable to your office. To mu tsaya nan, in aka ta haka, to za mu yi aiki kamar yadda ya kamata. Ni ban da wani aikin da ya na talaka. To in aka tsaya aka yi yadda ake so, aka yi yadda ake so, to za a samu yadda ake so. Amma aka sin haka, to za mu shiga haɗari. Mun gaji maganganu, mun gaji maganganu ba kamar Katsina. Mutum bai yi ba, mutum bai ce ba, mutum bai gani ba, a ce ya yi, ya gani, ya ce. To sai an yi hatara, hatara, sai an yi hatara. Giba, hasada ta yi mamu yawa. Habu aka yi mu laƙani da Katsinanci za ka yi mu baƙin ciki za ka yi mu. Ba baƙin ciki irin ka zo mutum na zanna lahiya lau kawai ka za shi ai yana nan yana ci sai ya ga bayan ka. Shi bai da baya, ba a ganin nashi. Eh? Kowa sai an ga bayan shi, kowa sai an kai shi kabari. Lokaci na nan tahe. Your Excellency, with all due respect, ga ambassador mu, wa happy ka fara movements na jawo stakeholders wanda za su taimaka ma Katsina. Ba abin da zai Katsina ke nema sai zaman lahiya farko. Na biyu, masana'antu da yaranmu za su samu aiki. Gyaran makarantu, makarantunmu sun ɓaci to the ground. Babu, they are nil. To sai ka ta san mu wannan. Amma I repeat, we have to be together. Kar ku ɗauka wai ai ni chairman ne, I can do and I do. Kawai ga takarda daga chairman. Chairman ba, I'm not answerable to chairman. I'm answerable to your office and nobody else. To aka yi wannan za a lalata administration ɗinmu. Mu ne the richest administration, the whole north. To sai gashi out of right kawai zamani ya zo, wasu sun zo suna ta yin da suka ga dama. Rashin ilimi ne, ba experience. Ko akwai ilimin an danne saboda mulki. Mulki ƙararre, mulkin Allah kaɗai ke bai ƙare. Ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusancin duniya. Mahatma Gandhi yana cewa da Allah ya raya manzon Allah yadda ya raya Annabi Nuhu shekara 950, da babu sauran wani addini duniya sai addinin Musulunci.
Kuma haka ne. To mu wannan ta zo ta wuce, an mu an shuka mu, mu ya rage mu shukan nan taki, mu mata ruwa. To shi ya rage mu. To wallahi ba mu zama haka sai mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Amma muddin muka farraka, babbar aya ce, ya ayyuhal ladzina amanu wala tafarraqu. Mu kuma muna cewa sai bango ya tsage kadangare ke shiga. To yanzu ba kadangare ba, akuya har raƙumi ma shiga yake. To wallahi sai mun gyara. Ni da na hita na mariga yana sha tandi ta hita. Eh, na hita. In za ka hidi, ka hidi gaskiya ga wanda ya kamata, lokacin da ya kamata. To na hidi, mu tsaya mu haɗu uwa ɗaya uba ɗaya in muna son talaka ya zanna lafiya. In ko mu zo mu shagali, to talaka zai shiga wahala, mu kuma mu ta shagali. Amma mu tuna wata rana kuf a ce wane ya mutu, yana nan ta yi. To da wannan ne, Your Excellency, nake ƙara godiya. Process da ka ɗauko, in aka ce amma sai an gyara, an gyara, gyaran kaɗan ne, ya zama ana da channel information dissemination first, kuma a yi shi inda ya kamata ga wanda ya kamata, ba ko ina ba a ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. It has to be from you in the table that Emirate come from. Nobody can give me an order. I repeat, nobody can. It is only you. Kai za ka rubuto ina son kaza, ina in akwai kuma kuskure zan rubuto ma ce a'a, wuri kaza a'a. Shine soyayya, shine administration. Amma mutum ya kuskure, eh, kullu nafsin aziza, duk ɗan adam yana tare da kuskure. In kai kuskure in gama, in na yi ka gama. To shine soyayya, shine administration. To da wannan ne nake godiya, nake godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka taso yanzu, gaskiya muna murna kuma mun ga alamar nasara. Za mu taya ka addu'a, za mu taya ka aiki lokacin da ya kamata, inda ya kamata, ga wanda ya kamata. Allah kai ka san daidai, Allah kai ke da daidai, Allah ka tsaida mu kan daidai. Kurakurai kullum sai mun saɓe ka, Allah kai ke da yafiya, Allah ka yafe mana. Abin da muka yi da lada, wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah kai ke da lada, Allah ka ba mu lada, ka ba mu zama lafiya. In lokacin mu yayi kuma Allah sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.